Alƙawari cikawa part 4. Yau akan Peter Obi zamu magana. Shin waye Peter Obi, kuma wani irin alƙawari yayi wa 'yan Najeriya idan an zaɓe shi? Peter Obi ya saki peji ya kai 64 na manifesto ɗin shi, amma na yanko wanda suka fi muhimmanci. Na farko ya ce zai kawo tsaro, ya kawo ƙarshen ta'addanci, sannan kuma ya haɗe kan 'yan Najeriya. Na biyu, zai mayar da Najeriya ƙasar da take haɗa abubuwa ta fitar da su ƙasashen waje, ba ƙasar da take jira a kawo mata ba ta siya. Na uku ya ce zai kawo ƙarshen corruption, wato cin hanci da rashawa, sannan zai rage kashe-kashen kuɗi da kuma tsadar gwamnati, sannan kuma ya ce zai tabbatar da gaskiya da gaskiya a aikin gwamnati. Na huɗu kuma ya ce zai creating digital economy a Najeriya. Na biyar ya ce zai gina abubuwan zamani domin tabbatar da yaduwar wutar lantarki, hanyoyin jirgi na ƙasa da na sama da na ruwa, sannan pipe pipe, sannan kuma su taimaka wajen kasuwanci na gwamnati da kuma na 'yan kasuwanni. Na shida ce sannan zai gina 'yan Najeriya ta hanyar ba su scholarship, ba da research, sannan kuma ɓangaren lafiya mai kyau, sannan kuma ilimin harkar kasuwanci na entrepreneurship. Na bakwai ce zai creating diplomacy, ko in ce wani abu wanda zai tabbatar da cewa ana biwa duk wani ɗan Najeriya haƙƙin shi a duk inda yake a faɗin duniya. Har dai zuwa ƙarshe, kun san 'yan Najeriya na daga cikin mutanen da muka fi yawo a duk duniya. To saura mutum ɗaya rage min, Hamza Al-Mustapha. Allah ya ba mu shugaban ƙasa na gari.